Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani. Shiri ne da yake zuwa mana daga makarantar Ihya'us Sunna wacce take Magume a garin Zaria. Shirin na karɓan bakunci na malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji kaɗan daga cikin abin da Ubangiji Ta'ala ya sanashe su na ilimi. To kamar yadda mai saurare yake iya gani, muna tare ne da malaminmu mai suna Sheikh Aliyu Abdulhamid. Akramakallah, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a yau, akramakallah, shirin zai duba ne dangane da wani muhimmin al'amari wanda ya shafi kowane irin ɗan adam, musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Wannan abu ba komai ba ne face lokaci. To amma da yake mu musulmai ne, za mu ce za mu tattauna ne a ƙarƙashin shari'ar musulunci. Lokaci a rayuwar ɗan adam. Idan aka yi gabatarwa irin wannan, akramakallah, ana fara shirin ne ka'in da na'in. A taƙaice zan so malam ya ɗan bayyana mana ma'ana na lokaci. Idan aka ce lokaci, me ake nufi, menene ma'anarsa?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
A kai tsaye idan aka ce lokaci, alwaqtu kenan da Larabci. To idan aka ce lokaci, malamai suka ce miqdarun min az-zaman qaddara li amrin ma, wani gwargwado ne na zamani da ake kaddara shi akan wani al'amari. Shine lokaci, ma'ana daga dama da Allah ya baka zuwa da iko na yin wani aiki, to shine lokaci tsakankanin wannan. Dan ko baka yi ba zai iya wucewa, in kuma kai kayi amfani da shi.
Alhamdulillah. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da al'amarin da ya shafi shari'ar musulunci, ko shin akwai wani magana ko kuma batutuwa da shari'a ta ambata da ke nuna matsayi na lokaci?
Eh, lallai lokaci yana da matsayi ƙwarai da gaske a cikin addinin musulunci. Balma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci lokaci a cikin Alkur'ani da siga mabambanta da kalmomi mabambanta. Wannan kaɗai yana nuna matsayi da mahimmancin lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci lokaci da addaharu, zamani. Suratul Insani, hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Na'am.
Lallai lokaci ya zo wa ɗan adam wanda shi ba wani abun ambato ba ne a wannan, ma'ana lokacin da ba a halicce shi ba. Kaga Allah ya yi amfani da addaharu, zamani. Wani lokaci na zamani ya zo wa ɗan adam. To Allah ya amfani da wannan kalma ta addahar, yana nufin lokaci. Sannan akwai kalma ta biyu, hinun. Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da ita ita ma a cikin Alƙur'ani, fatawalla anhu hatta hin, Suratu Safat, aya kusan ta 174. Fatawalla anhum, ya juya baya game da barinsu, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Kaga hinun Allah ya amfani da ita a matsayin lokaci. Sannan akwai al-yau, yau da yau da kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da ita a matsayin lokaci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau na kammala muku addinin, na cika muku ni'imata, sannan kuma na gamsu, na yadda addinin musulunci ya zanto shine kaɗai addini. Kaga Allah ya amfani da wannan kalma ta al-yau. Haka nan akwai al'ajal, Allah ya amfani da ita yana nufin lokaci. Li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kowace al'umma tana da ajali da Allah ya sa mata.
Idan ajalin ya zo, Allah bai gabatar da sakan, bai rage sakan ɗaya. Suratu Yunus, aya ta 49.
Allahu akbar.
Sannan akwai alwaqtu kuma na yau da kullum. Allah ya amfani da shi a matsayin yana nufin lokaci. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj.
Allahu akbar.
Suratul Baqara, aya ta 189. Allah ya amfani da shi a matsayin lokaci. Akwai al'anama. Allah maɗaukakin sarki ya amfani da shi yana nufin lokaci. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah. Shin lokaci bai ga waɗanda suka yi imani ba zukatan su riƙa taushi saboda ambatan Allah? Kaga Allah ya amfani da wannan yana nufin lokaci. Bal a dunkule akwai aya Allah maɗaukakin sarki da ya bayaninta, yana nufin lokaci gaba ɗaya. Rayuwar ɗan adam duka lokaci ne. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. Allah maɗaukakin sarki ya hore muku rana da wata. Kaga rana daga fitowar alfijir, wata daga faduwar rana. Da'ibain, Allah ya ba su dawwamammu. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, ya hore muku dare da yini. To a tsakankanin wannan ai ake rayuwa. Ai lokaci ne Allah ya hore wa ɗan adam saboda mahimmancin lokaci. Daga ƙarshe akwai ɗaya daga cikin magabata, al'imam Hassan al-Basri, ya yi wata makala mai kyau wanda malamai suna cewa Allah ya mai baiwa, yakan yi magana yadda ka san annabi.
Allahu akbar.
Yake cewa: ya bi na Adam, anta ayyamun majmu'atun, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Yace ya kai dan adam, kai ɗin nan kwanaki ne aka tattara, duk lokacin da yini ɗaya ya tafi to wani ɓangaren ka ne ya tafi. In ka duba ai haka ne, kwanakin da Allah ya tsara wa ɗan adam zai yi, ana yin yini ɗaya wani ɓangare ya tafi. Ana nan in bai amfani da wannan daman ba, zai ji kawai malakul mauti ya zo. Wallahu ta'ala alam.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To kasantuwan haka, zan so malam ya dan ambata mana dangane da al'amarin da ya shafi irin tazara na lokaci da Ubangiji Ta'ala ya bai wa ɗan adam da zai rayu a duniya. Wani irin tazara ne? Sannan sai mu ci gaba na.
To lallai Ubangiji Ta'ala ya ba ɗan adam dama. Akwai hadisi da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda al'imamu Hakim ya fitar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: igtanim khamsan qabla khamsin. Ka ci moriyar wasu abubuwa biyar kafin zuwan biyar. Kaga wannan dama ce da tazara Allah ya bamu, mu ci moriyar waɗannan dama guda biyar kafin biyar su. Na farko Annabi ya ce ka ci moriyar samartakanka, shababuka qabla haramika, wato matasantakanka za a ci ko samartakanka, ƙuruciyarka, ka ci moriyarta kafin tsufa ya zo maka. Na biyu Annabi ya ce ka ci moriyar lafiyanka, sihhatuka qabla saqamika, ka ci moriyar lafiyan da Allah ya baka kafin ciwo ya zo. Na uku Annabi ya ce ghinaka qabla faqrika, wadatuwan da kake da shi yanzu ka ci moriyarta kafin talauci ya zo. Masu hali a ɗau wannan kuɗi da ake ganin kamar ba za su ƙare ba a nemi lahira da su, kafin su ƙare kai baka nemi lahira ba kuma sun ƙare. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka ci moriyar rayuwanka kafin mutuwarka. Kai yanzu da kake raye kana da dama ka ba Allah tsaf, wanda ko ya rasu damar shi ta ƙare. To waɗannan bayanai da Annabi kamar yana nuna mana lokaci lokaci, tazara Allah ya bamu mai amfani da shi. Sannan wani hadisin dai da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fi ma kathirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu da yawan mutane suna asara a kansu, ba sa amfani da su. As-sihhatu wal farag, lafiya da faraga, lokaci. Ga mutum yana ta dindima benci, ga lokaci, wani yana nan lokacin shi ya kare, da zai ka siyan mai da naka da ya siya. Wani lafiya ce mai yawa, ya je ya ci Indomi yana ihu a titi, a madadin ya koma ya amfani da lafiyan shi ya san addini. Ka gani?
Na'am.
To.
To abin tsoro, wani hadisi da al'imamu Tirmidhi ya rawaito da al'imamu Darimi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an umri fi ma afna. Ran kiyama kafan dan adam ba za ta motsa ba sai an tambaye shi game da rayuwar shi, fi ma afna, a ina ya karar da ita, a kulob ka karar, a gurin bangan siyasa, ko ka karar da ita a gurin da'awa, gurin karantarwar addini islamiyya? To za a tambaye ka. Wa an ilmi fi ma fa'ala, akarmaka Allah, sai an tambaye ka game da ilimin ka, me ka aikata? Ka yabi dan siyasa, ka wanke shi sumul saboda a zuba mai ƙuri'a, ko ka yi amfani da ilimin ka wajen da'awa da karantar da mutane? Za ka yi bayani. Sa'annan wa an mali min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Dukiyarka sai ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Ka tara miliyon kathir ko, to sai ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya, a ina ka samu, a ina ka ciyar. Sa'annan za a tambaye ka wa an jismika fi ma abla. Jikinka a ina ka tsofar da shi? Allah ne tambaye ka. Ka tsofar da shi a iya rawa da kiɗa, a zuwa iya shegi, rawan ƙorusu, za ka yi bayani. A wajen da'awa ne, duk za ka yi bayani. Da haka wannan yana nuna muhimmancin lokaci, kada mai wasa da shi, mai amfani da daman da Allah ya ba mu kafin daman ta kubuce.
To akan wakalla, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Al'amari na gaba dangane da al'amarin da ya shafi abubuwan da mutum zai aikata ne domin ya ga ya ci gajiyar lokaci da Ubangiji Ta'ala ya bashi na rayuwa a duniya. To waɗansu irin abubuwa ne mutum musulmi ya kamace shi ya rinka aikatawa a kai ga ya ci wannan gajiya ta lokaci?
To a tsakani da Allah, abin da ya kamata musulmi a ce ya sa a gaba, ya zai koyi sallah, ya zai ya san tauhidi, ya zai ya san aƙida, ya zai ya san karatun ƙur'ani ya koya. Kai amfani da daman, kar mu zanto cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tulikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku bari dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku game da ambatan Allah, koyan addini, koyan karatun Alƙur'ani. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda yake aikata irin waɗannan, to su ne asararru. Kaga ba su yi amfani da lokacinsa ba, sun yi asara. Sai Allah ya ce: wa anfiqu mimma razaqnakum. To ku yi amfani da dama, lokacin ka Allah ya yalwata ma, kai amfani da ita kaciyar. Allah Maɗaukakin sarki ma yana kira: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Daman ka ka duba me kai dan gobe, ba abin da ka tara ma 'ya'yanka ba. Zaka mutu, su ma za su mutu, gaba ɗaya Allah ne zai gaje duniya, walillahi mirathus samawati wal ard. To mu amfani da wannan daman mu ciyar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu kafin a zo ranan da za mu yi da na sani. Shine in ka duba ƙarshen ayan: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Sai mutuwa ta zo, ba kai amfani da damanka ba, lokaci ya ƙure maka, sai ka ce ina ma a jinkirta mun zuwa ga wani lokaci makusanci, ya je ya gyara, kuma ba zai gyara ba, lokaci dama ya ƙare. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan ajali ya zo, sakan ɗaya ba wata ne da Allah zai ainihin jinkirta mata wai don su gyara. Da aka mi amfani da daman mu, dama da muke da shi. Wannan al'amari ne mai tsadan gaske, al'amari ne wanda kuɗi bai siyan shi. Da aka mi amfani da shi wajen neman lahira, wajen gina abin da za mu tarar a kabari, wajen gina abin da za mu riska bayan tashin kiyama. Wallahu ta'ala alam.
Alhamdulillah. Malam, a wannan gaban zan so kafin a wuce, dangane da al'amarin da ya shafi yin amfani da lokaci da rashin yin amfani da lokaci. Ina so malam dan bayyana mana menene tasirin yin amfani da lokaci, sannan kuma me ke biyo bayan rashin yin amfani da lokaci.
To kaga dai tasirin amfani da lokaci, na farko za ka yi makanka tanajin lahira. Kuma asara na amfani da lokaci, ayan da muka karanta a baya ta nuna mana. Sannan shi dai wannan bawan Allah magabaci Hassan Basri yana faɗi a wani bayaninsa, yake cewa: ma min yawmin yashuqqu fajruhu illa Wa yunadi, babu ranar da alfajir zai fito face wannan yinin ta yi kira, ta ce: "Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, ka saurara ka ji kiran da za a yi." Wannan yinin za ta ce: "Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, ni yini idan na fito to ba na dawowa. Don haka fatazawwad minni, ka yi guziri saboda ni, saboda idza madaitu fala a'udu ila yawmil qiyama. Dan na wuce to har tashin kiyama ba zan dawo." Da haka in baka yi amfani da wannan daman ka ba, ta riga ta wuce kuma har abada ba za ta dawo ba. Da haka mai waƙe na Mulhatul I'rab a cikin baitinsa akwai wani baiti da yi mai ban sha'awa kuma mai wa'azi. Yana cewa: "Ala laita shababa ya'udu yawma fa ukhbiru bima fa'ala al-mushibu." Ina ma samartaka ya dawo, ai ya tafi bai dawo. Da haka idan baka yi amfani da shi ba to ya tafi kenan. Shi yasa al-Imam Al-Qasim ibn Firruh a cikin baitinsa yake cewa: "Fa ya bai'atal a'mari tamshi sabahlala." Tir da rayuwa, shekarun da suka tafi a banza baka yi amfani da su. Da haka mi ƙoƙari mi amfani da waɗannan damammaki kafin su zo su tafi, sai fa sun tafi fa. Da in ka duba da ai ba haka muke ba, muna tsimman goyo ne muka fara tatata, faraga ce da dama Allah ya ba mu zuwa yanzu. To wataran za mu ƙare, sai an zo ma goma ana wa ya san Aliyu dan Abdulhamid, ana bashi, duk sun mutu, wasu halitta ne kuma daban. Da aka mai ƙoƙari mai amfani da waɗannan damaimaki da Ubangiji Ta'ala ya ba mu kafin su ƙare.
Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarke malam, zan so malam ya rufe mana da faɗakarwa gami da jan hankali ga waɗanda suke shantakewa dangane da al'amarin da ya shafi rayuwar duniya, a waye gari ba su yi amfani da lokacinsu ba, da kuma ƙara jan hankali zuwa ga waɗanda suna yin abin da ya kamata, a ƙara musu ƙaimi domin a gudu tare a tsira tare.
Gaskiya ne. Wato duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama ya ƙoƙari aiki da shi. Zan tuna wani magana na Abdullahi dan Mas'ud, kaga sahabi ne, yake cewa: "Ma nadimtu ala shay'in, ban taɓa nadama akan wani abu ba, nadami ala yawmin gharabat shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali." Ce ban taɓa nadama akan wani abu ba irin nadaman da zan yi a yinin da rana ta fito ta faɗi, ajali na ya ragu amma aiki na bai ƙaru ba. Kaga wanda 'yan duniya masu birthday suna plus one ko, to ai minus one. Tunda na ƙasa ajali, ya ce ajali na ya ragu, kaga minus kenan. Kai kana kusantan kabari, wai ka tara kuma mutane, kana kiɗa, wai kana murna, wai rayuwarka, haihuwanka ta zagayo. A madadin ka tara mutane a jawo ma kullu nafsin za'iqatul mauti thumma ilaina turja'una, dan amma wa'azi ka ƙara kusantan Allah saboda rayuwanka ta zo ƙarshe. To kaga Abdullahi dan Mas'ud yana wannan nadamar. Haka wani daga cikin magabata yake cewa babu wani rana da zai fito, rana alfijir ta fito, wanda idan ban samu wani aiki na alkhairi na ƙara a cikin wannan yinin ba, to fala burika li fi tulu'i shamsi zalika al-yawm. Ban da wani riba, ba wani abu da na wato samu na riba da albarka na wannan ranar da ta fito, in har ban yi wani aiki wanda zai kusantar da ni ga Allah a cikin wannan yinin. Masu ga mutum ya ɗibi ni rabi bacci rabi ihun banza, sallan ma a tauye za a yi ta. To kaga duk wannan ya kamata mu amfani da daman mu, musamman matasa, ina kiran su su tashi su koyi addini, daman su ne. In ka lura a yanzu malaman addini suna karewa, ba a haifar da wasu. To matasa su tashi, akwai daraja a cikin harkan addini. Babu wani abu da za ka yi ka samu daraja duniya da lahira irin addini. Idan ka ce kasuwanci ne, kuɗin jarin na karewa, ka zama na siyan man siya a unguwanku. In ka ce siyasa ne, ran da tazarcen ku ba tazarce ba, ko aka yi zaɓe kuka ciyo bashi ba ku ci ba, shikenan sai ka ga fitowa cikin jama'a ya gagare ka. Amma addini ne in ka riƙe shi, duniya da lahira ba za ka yi nadama ba. A duniya za ka rayu cikin kwanciyar hankali saboda Allah ne gatanka.
A lahira kuma daman ku ne mutanen Allah, ku ne kuka yi da'awa, ku ne kuka isar da addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Da haka samari, ku aje wannan gayinku na shirmi da zaman kashe wando, ku zo ku shiga makaranta ku koyi addini da ƙudirin za mu koya mu zama malamai, mu shiga harkar da'awa. Allah maɗaukakin sarki ya samu rayuwar mu albarka.
Amin. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna fata idan mun ƙara zuwa neman irin wannan damar za mu samu.
Na'am. Insha Allah.
Jama'ar musulmi, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin, wanda sai in Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sada mu a shiri na gaba, a inda za mu tattauna dangane da wani maudu'in wanda ba wannan ba. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.